Salatu wassalam ya ce wanda aka gama kiran sallah yayi wannan addu'a, ya ce: Allahumma rabba hazihi da'wati tamma was salati qa'ima ati Muhammadil wasila wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan allazi wa'atta, ya ce halat lahu shafa'ati. Akwai ziyadan innaka la tukhliful mi'ad. Ibn Baz ya ce wannan ziyadan ma ba laifi ka ƙara ta, amma dai a ruwayan Bukhari iya inda ta tsaya da ta Muslim, allazi wa'attahu, ziyadan innaka la tukhliful mi'ad ta wannan wani hadisi ne daban, wasu inganta, wasu ba su inganta shi. In ka tsaya a nan ma yayi, in ka ƙara san ma yayi, kana da duk kowanne, kana da hujja. Wanda ya ce Allah ya ƙara malam lafiya. Malam, mace ce aka ɗaura mata aure, kafin su tare sai mijin ya mutu. Malam, za ta yi takaba ne kuma tana da gado? Ya ayyuhal ladhina amanu iza nakahtumul mu'minati thumma dallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha wa matti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Idan saki ne, an ɗaura maka aure, sabuwa amarya bata tare ba, sai kai sauta ga mugun wawa. Domin sauta ga wawa sai ta tare, shi kuma sauta ga mugun wawa shi ne kafin ta tare. Don ka ce ka sake ta, in akwai wani nan take na santa, tunda bata tare ba, sai kawai ci a ɗaura masa aure, ba idda. Bismillahir rahmanir, ba idda. Amma idan mutuwa mutum yayi, ai kaga mata mijin aure ne da mata aure, sai mijin ya mutu, to wannan sai an yi abu biyu: sai an bata gado, kuma sai ta yi takaba. An taɓa yin wannan, na tausaya an wannan wallahi. Aka yi amarya malam, aka je aka yi jere, ta ci kwalliya malam, aka je aka yi mata dilka, aka yi mata halawa, aka yi mata kitso, aka yi mata kitso, aka yi mata ƙunshi, aka ɗauke ta da dangi da ƴan uwa da abokan arziki, aka kai ta gidan ango. Shi kuma na abokai suka ɗebo motoci, aka ce a je a yi kwabo. Lokacin ana irin kwabo ɗin nan, ka san da aka ake samari a ɗauki babura a ta zagaya su ana kwabo kwabo kwabo, a hau motoci a ta gudu ana ganganci saboda tsabar samartaka. To irin wannan ne sai ango ya faɗo ya mutu. Can amarya tana jiran ango, nan kuma ango an yi hatsari nan take ma ya mutu. A lokacin duk abin da aka shirya na farin ciki sai juya ya koma na baƙin ciki. To sai iyayen suka bugo suka tambaye ni ya za a yi. Na ce ai za ta yi takaba na wata 4 da kwana 10, tunda ba sakin ta yi ba, mutuwa yi, sannan kuma gadansa za a raba da ita. Kaga wani dama wani abokinsa wataƙila yana so, kaga sai ya tara ga amarya kar, kuma ga kuɗin gado za ta taho da shi. Like, jarabawa ce. Ana tausaya angon nan, na masa addu'a sosai, na tausaya masa. To da haka abin da za a yi kenan, za a yi gado, za a yi takaba a karama kalla. Mala, idan mutum yana aikata abin alkhairi yana mutuwa zai fara ganin abin da ya yi, kuma mutum zai ji daɗin kwanciyar kabari. Malam, don Allah ina so ai mun ƙarin bayani. Wallahi idan Allah ya karɓa, ai duk abin da kaga muna yi ɗin nan, mu fa kwanciyar kabarin da ita muke so a fara. Shine ai magana ce ta gaskiya. Duk wanda kaga yana nan fa ba fa mai tabbas. Tabbas ɗin mu kawai muna son Allah da manzansa. Mun yadda da Allah da manzansa. Mun yadda da abin da Allah ya faɗa da manzansa. Amanna billah wa bima ja'a anillah ala muradillah. Amanna bi rasulillah wa bima ja'a rasulillah ala muradi rasulillah. Wanda ya ce ko baka iya karatu ba, kawai ka faɗi wannan, ka ce ni na yadda da Allah da duk abin da ya zo daga Allah yadda Allah yake nufi. Na yadda da manzon Allah, na yi imani da manzon Allah da duk abin da manzon Allah ya faɗa ko ya zo daga gare shi da duk yadda manzon Allah yake nufi, to na yadda da yadda yake nufi. Sai ka jira kawai duk abin da ya zo ɗin, kawai sai ka ɗora shi a wannan sikelin. Na yadda da Allah da duk abin da ya zo daga Allah yadda Allah yake nufi. To in abu ya zo daga Allah, sai ka karɓa yadda Allah yake nufi. Na yadda da manzon Allah, tunda ka yadda da manzon Allah, na yadda kuma da duk abin da ya zo daga manzon Allah kuma yadda manzon Allah yake nufi, ba yadda wani ya zo ya ce haka yake nufi ba, Yadda shi yake nufi alayhi salatu wasalam, to haka na yadda da shi. To in ka faɗi wannan, ko yanzu ka faɗi ka mutu, in dai da gaske kake cewa duk abin da ya zo daga Allah zaka karɓa yadda Allah yake nufi, duk abin da ya zo daga Annabi zaka faɗa yadda manzo Allah yake nufi, to ko yanzu ka mutu kana da kyakkyawan zato. Amma tabbas ba mai ita akan wuta ko aljanna, ba wanda ya isa ya ce maka kai dan wuta ne ko kai dan aljanna ne, sai ka tsaya gaban Allah. Wanda ya mutu da imani a ce dan aljanna ne, wanda ya mutu kafiri ce dan wuta ne. Wanda ko bai mutu ba to sai ai shiru. Dan tayewa ka ce dan aljanna ne ya fasa aikin aljanna kafin ya mutu, ko ka ce dan wuta ne ya fasa aikin wuta kafin, tunda baka san gaba ba. Wanda kake masa kallon dan aljanna ne ba zai mutu yana aikin aljanna ba, wanda kake masa kallon dan wuta ne ba zai mutu yana aikin wutan ba. Wanda kake masa dan bid'a kake masa dariya, kafin ya mutu sai ga Allah ya shirya da shi ya bar bid'ar. Wanda kake masa kallon ba dan bid'a ba ne, kafin ya mutu sai ya juya ya koma bid'a. An shayi. An yi wasu manyan malamai guda biyu da aka yi. Ɗaya wani babban malami ne a ƙasar Saudiya, malamin tauhidi ne. Yadda kullum na tuna malamin na wallahi sai na tsorata. Malamin tauhidi ne, malamin luga ne, ƙwararren malami ne, in ya rubutu duk duniya tana jinjina masa karama kalla. Sunansa Abdullahi Kusaini. Da ya yi wani rubutu ya caccaki bid'a, ya ragargaza bid'a, sai da aka yi masa addu'a a harami. Saboda ma guluwi, wasu malaman suka ce ya biya sadakin hurul ini da wannan kariyar da yawa musulunci. Haka fara kiransa Ibn Taimiyya na biyu, yan ziga. Layi malamin nan da gururi ya ɗauke shi, ya dinga jin ana ziga shi, ana ya isa Ahlus sunna, mai tauhidi, mai kare musulunci. Wallahi sai aka ji duk kwana biyu kawai sai fito da wani littafi, Hazihi Hiyal Aglal. Wannan littafi, la haula wala quwwata illa billah, ya ɗauki addinin musulunci ta inda yake shiga ba ta ne yake fita. Eh, haziyal aglal, wai musulunci kukumi ne, ya hana mutum saki, ya hana ka saki, ya ɗaɗɗaure ka da dokoki, ya ɗaɗɗaure ka da yi bari yi bari yi barin ta yi yawa. Malam ya shiga ta can ya fita ta can. In banda malamai sun tabbatar shi ya rubuta ma, Allah wani ca zai karya aka yi masa ko sharra aka yi masa, sai da ya fito ya tabbatar shi ya rubuta, kuma ya mutu a haka. Ɗayan kuma wani babban fasto ne, Yusuf Estes a America. Shi har yanzu yana nan dare amma ya tsufa. Shi kuma gidansu gabaki ɗayan Catholic ne. Coci kawai ake zalla. Primary coci, secondary coci, jami'a coci, gida coci, waje coci, mota coci, ko ina coci, har wuyanka sai an sa ma coci. Saboda kan ma kai sha'awar musulunci. Amma da Allah ya ga dama malam, sai ga Yusuf Estes ya karɓa addinin musulunci. Yanzu yana cikin manyan malamai da suke wa'azi a shiga musulunci a ƙasar Amurka. Shi yasa ba a son gururi. Kaka kuskura zuciyarka ta gaya ma kai wani abu ne, ko ka isa, ko ka karɓi zigan mutane. Wallahi Allah ba a masa haka. Duba wa yawma Hunainin idh a'jabarkum kathratukum falan tughna ankum shay'a. Dole ka tsorata da Allah. Tawadu, kankan da ka. Ko su littafai guda biyu da Ajurri ya rubuta. Waɗannan littafai ya kamata duk ɗalibin ilimi ya zama yana da su. Ɗaya sunansa Akhlaqul Ulama. Yawa malamai faɗa a littafin. Malamin ya yi faɗa da ɗalibai, wallahi malamai ta faɗa. Kai malam ka shiga uku, kai malam kai ta kanka, kai malam, kai malam, ya dinga faɗa, kai malam ya faɗa ka ya fi sau 200. Sunan littafin Akhlaqul, ka je kasuwa ka neme shi, Akhlaqul Ulama, halayen malamai. Yayi na biyu kuma sa Akhlaqu Hamalatil Qur'an. Ɗayan kuma ya dirawa alaramomi. Ce kakka ji ka ce kai alarama ne ka dace Qur'ani, ka zo ranar alkiyama ayoyi su ɗaure ka. Duk inda Allah ya ce ayi baka ciki, duk inda Allah ya ce a bari baka bari. Sai tsabar tilawa a baki, amma aikinka ba Qur'ani, maganganunka ba Qur'ani, rayuwarka ba Qur'ani. Duk Qur'anin iya na baki ne, bai shiga zuciyarka ba, bai zama yana fassara rayuwarka ba. Yace wallahi wannan tilawa kadai ba za ta tsiratar da kai a gaban Allah ba. Allah ya saukar da Qur'ani ne dan a karanta, a fahimta, a aikata. To haka yi wannan tafan guda biyu, Akhlaqul Ulama da kuma Akhlaqu Hamalatul Qur'an. Ka neme su waɗannan tafan, zaka iya samun kwafi ma a cikin YouTube, zaka iya samun PDF kwafi, amma dai ka je kasuwa Ka ce a baka littafin Akhlaqul Ulama da kuma Akhlaqu Hamalatul Qur'an na Ajuri. Allah ya sa mu dace. Malam, don Allah, mece biɗa hasana? Husaina ko biɗa hasana da Husaina? Allah ji kan Dr. Ahmad Bamba. Ina tambaye shi, yace, "Malam, wai akwai biɗa hasana?" Yace akwai Husaina ma kenan ko. Za a samu biɗa hasana, za a samu biɗa Husaina ma. Ko? Allah ya sauke. Malam, mace mai juna biyu idan ta samu ciki yana komawa baya, aƙalla yanzu an kai kusan shekara 1.5 ana ta yin magani, in an yi maganin wata sai ta ga jini, duk inda aka je sai a ce shaidanu ne, shine take neman yan uwa su saka ta addu'a. Na farko ta je asibiti. Allah bai saukar da ciwo ba sai da saukar da magani. Akwai ƙwararru za su duba su ga yaya mahaifarta take, yaya cikin yake shiga, yaya abubuwa suke. A fara magani tukunna. Shi magani ya dama shi ake haɗa da addu'a. Ta dawo ibadallah. Idan likita ya bincika ya ga ciki lafiya, mahaifa lafiya, babu wani matsala ko hatsari game da kwanciyar ɗa da yadda ciki yake shiga da inda yake zama, babu wani problem. To kaga an gama da ɓangaren binciken likita. To sai kuma a yi ta addu'a. Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Allah ta'ala in ya ga dama kina cikin wanda zai ba ‘ya'ya, sai ki ga ɗan ya shiga ya zauna kuma a haife shi lafiya. Domin haihuwar Annabi Isa alayhi salatu wassalam da haihuwar Annabi Yahaya alayhi salatu wassalam duk akwai mu'jiza a ciki. Shi yasa Allah ya ce suratu Ali Imran. Ali Imran su biyar ne aka ga mana Alƙur'ani. Ali Imran akwai shi Imrana, akwai matarsa ko akwai ɗansa Haruna, ya ukta Haruna, akwai ‘yarsa Maryam, akwai ‘yarsa ko mata Annabi Zakariya. Su biyar ne ‘ya'yansa. Ita mata Annabi Zakariya ita ta haifi Yahaya. Ita kuma baban Maryam ko ita kuma ta haifi kai a Maryam kuma ta haifi Annabi Isa. Maryam ta haifi Annabi Isa. Haihuwa Annabi Isa ta zo da mu'ujiza. Haka haihuwar, domin ita matar Zakariya lokacin da ta haife shi ai ta riga ta tsufa har ta kai lokacin da ma mace ba za ta iya haihuwa ba. Ta ma fidda rai. Mamra'ati akira, amma ta haka ta haihu. Kaga wannan mu'jiza ce a ce matar da ta tsufa ta samu ciki kuma ta haihu lafiya. Haka kuma a ce mace ta haihu babu uba ga ɗan, ba miji ga ɗan, shi ma wannan mu'jiza ce. To shi yasa in kai addu'a zaka ga mu'jiza, zaka ga karama, zaka ga girmama daga Allah. Allah zai zo maka da abin da baka zato. Ba a zaton za a samu ɗan sai Allah ya kawo shi. In aka yi magani aka yi addu'a, amma aka jingina shaidanu yanzu sai ka je 'yan damfara shi ta wanke ka wallahi. Wani ca zai aljanin ma baki ne, yana nan a bakin mahaifa a zaune, shi yake tunkuɗo yaron, sai an yi yanka sai ya faɗi mahaɗi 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 ya ta karɓe muku kuɗi. Shi yasa ba ma gaggawa a dinga cewa aljanu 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 aljanu. In mutum ya yi fiye surutu a ce aljanu, in ya fiye shuru a ce aljanu, in mace bata samu miji ba a ce aljanu, in ta yi auren ta ƙi zama a ce aljanu. Duk muka jingina komai aljanu mun ba su fawa. Kuma halittu ne, ba su da iko su iya cutar da kai ba Allah ne ya kaddara ma ba. Kuma kana azkar ɗinka, to ka fara da neman magani gaskiya, ka je likita ƙwararru ya duba. Malam, na ji an ce babu kyau a ce allo wanda ake sawa a kabari. Waye ya ce babu kyau? Da ba kyau, ai alama ce ko? Ba rubuta suna ake ba a ce nan alama ce? In ka zo ka gane mai kabarin? Tunda wani dama ai ana so bayan lokaci lokaci ka dinga zuwa makabarta. Ita zuwa makabarta akwai ta shirka, akwai ta bid'a, akwai ta sunna. An zo su ahlus sunna ba sa zuwa makabarta. Kana da babanka yana kwance shekara da shekaru baka taɓa biyawa ka masa sallama ka masa addu'a ba. Dan kaka ji a ce kai ma dan bid'a ne ka fara zuwa makabarta. To akwai na sunna. Zuwa makabartar sunna shine kuntu na haitukum an ziyaratul qubur ala fazuruha fa innaha tuzakkirul akhirah. Da na ce ka kuje makabarta, amma ku je yanzu za ta tuna muku lahira. Abu na farko da kabari zai maka Ya tuna ma lahira, ya tuna maka ana mutuwa, ya tuna maka ga babanka, ga kakanka, ga ɗan uwanka, ga abokinka, ga malaminka, ga shehinka, ga shugabanka a siyasa, ga soja, ga general, ga sarki, ga malam, ga Alhaji. Kasancewa ashe lahiran nan dai kowa ma yana tafiya. To kaga sai ka rage wani abu. Sannan na biyu, ka gane cewa a cikin kabari ɗin nan, in ka je za ka musu addu'a: "Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahi." To ni ban ga wani gaskiya dalili da ya ce wai ba a rubuta sunan mutum a jikin kabari ba. Ana dai sa alama, kuma sunan ana sawa shi ma saboda a gane mai kabarin. To wasu malamai sun ce makaruhi ne a sa sunan. To kuma yanzu ba a sa sunan ba, kabarin bacewa zai yi ko? Wasu kuma sun ce kakka karanta sunan, karanta sunayen kan kabari yana kawo talauci. Isa da ka ce masa ga kabarin wani, ce na gani, na gani. Allah ƙara mara lafiya da imani. Malam, tambaya ta ita ce, za ka ga mutane a kasuwa suna sallah a jam'i guri daban-daban. A layi ɗaya za ka ga jam'i kusan guda biyar ko sama da haka, maimakon a haɗu a je a yi ɗaya. To malam, ya ingancin irin wannan sallah? To da ni dai nake so natsuwa da ita, na kasa natsuwa da ita. A to ya za ka yi? Shi sallah a kasuwa asali so ake a haɗa masallaci guda, lokacin sallah yayi a rurrufe kanti a je a yi sallah, a dawo a ci gaba da kasuwanci. To amma sai ya zama wani kantin yanzu ba irin wanda zai rufu ba ne. Yanzu irin masu shago-shagon nan a waje sun kakkasa kayansa a waje. Wani shi zai zo lokacin da aka tada sallan ne ya zo ya tafka wata ta'asar, ya kwashe musu kaya. Tunda wani kayan kace za ka kwashe shi, to kafin ka kwashe shi ka da shi ma lokaci zai ɗauka. Musamman ko mafi yawan 'yan kasuwar duk a waje suke, duk masu tebura ne da masu kasawa a kai. To amma fa wannan ba uzuri ba ne. Ina gaya muku abin da suke kafa hujja da shi. Abin da ya kamata, yadda kake neman lahiran nan da kyau, yadda kake neman duniyan nan da kyau, haka ya kamata ka nemi lahira da kyau. Kada ka bari saboda kasuwancinka ka lalata sallarka. Yadda kake jin kasuwancin nan kai ya lalace saboda jarinka ne na duniya, to kaka bari sallar nan ta lalace, ita ce jarinka na lahira. Kamata ya in lokacin sallah ya a tsaya a sallar da kyau. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa iqamis sala. Kaga Allah ƙarare ya fito ya gaya maka, iza nudiya lis salati min yawmil fas'au ila zikrillahi wa dharul bay'. Allah ya ce da an kira sallah so nake ku rufe kantina, ku je ku yi sallah. To abin da ake gudu, tun ana jam'in nan guntu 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 guntu, wata rana kowa zai tasa a cikin kantinsa. Wata ran kuma za a wayi gari ma mutum yana sallah yana kasuwanci. Domin wayi gari wani yana sallah, wani ya ce ashe ma sallah yake ci, ashe sallah yake, waye dakata. Tunda ka dakatar da shi, kayi kasuwanci a cikin sallah. Wallahi wani aka ga hawaya yake dannawa, wani yana duba waya, yana yi yana waiwaye, yana yi yana duba kayansa. Wani ma mai akuya gani aka ya daure ta a kafa, ya mata turke da kafarsa kawai ya kama sallah, ita da sallah. Irin wannan sallah ɗin nan fa da ba a wasa da ita ce arzikinmu na lahira. Bai kamata wajen neman abin duniya ka lalata aikinka da lahira ba. Imamun Nawawi fa caye sahabbai in suka shekara 40 kacal, sai mutum ya daina zuwa kasuwa, ya bar wa ɗansa rumfar. Ce to kai ci gaba da nema, ni kan masallaci zan tare. Daga 40. Wani wani ɗan 80 ɗin wallahi sai ya riga ka zuwa kasuwa. Ko biya kuka kula, idan kuɗin suka yawa, shagala tafi yawa. To abin da ake gudu, neman kuɗi ya taɓa maka abu biyar. Na farko, ya taɓa ma addininka, baka zuwa makaranta ka ɗau ilimi, baka kula da sallah. Ya taɓa ma lafiyarka, baka iya shan magani.
Ya taɓa maka lafiyarka, baka iya cin abinci. Ya taɓa maka lafiyarka, baka hutu. Ya taɓa maka lafiyarka, baka bacci. Ya shiga haƙƙin iyalanka. Ka kasa ba matanka lokacinsu. To me amfanin kuɗin da zaka tashi ba addini, ba haƙƙin iyali, ba lafiya, kuma sai ka gama tara cutar, sai kuma likita ya rubuta maka ce ka tafi asibiti ka biya miliyan 40 ai maka aiki. Ka tara, ka lalata lafiyarka, ka tara kuɗi, kuma ka ƙarar da kuɗin kana neman lafiya. Saboda haka ni gaskiya shawara ta kamata yi a ce da akwai sarkin kasuwa. Da kun san ana yin sarkin kasuwa, kuma ana yin muhtasib, ana yin ofishin hizba a kasuwa, ana yin ofishin alƙalin kasuwa, kuma ana yin ofishin sarkin kasuwa. Waɗannan uku, shi al-muhtasib shine wanda zai ce a tsaya da kasuwanci a yi sallah. Ɗan hizba ya shiga kasuwa ya ce a tsaya, ko kallon sama a yi. Wannan ɗan hizba kuma kun fito da wata tsirfa. Jona tsaya sallah, mu tsaya mu daina kasuwanci kenan. Kana nufin mu daina ci da iyalanmu? Kaga Saudiya da ana yi ko? Da Saudiya ana yi, su ma yanzu abin ya fara sanyi fa. Yan hizban Saudiyan nan su ma yanzu duk an kakkare musu kafa. Wallahi da Saudiya yan hizba da an ce Allahu Akbar sai ka samu kulli. Yan hizba suna nan suna yawo. In suka ga baka rufe kanti ba, kawai lambar kantin za su ɗauka. Ba su kama ya ɗau lambar kantin, ka yi mukhalafa. Shikenan sai an gama a kawo maka sai ana neman ka ofishin hizba. Da da aka rufe kanti kai baka rufe ba. Yasa kowa yake tsoron hizba a Saudiya. Da an ce Allahu Akbar zaka ga ko irin yan dama mafi yawan yan kasuwan akai ka sani malam wannan da gan shi duk ya shi yake yawo da mu a Saudiya, lungu lungu ya sani na Saudiya nan, sako sako, shine wakilin mu muka je aikin haji da umara. Yake shigar da mu lungu lungu. Allah ya kara ma lafiya. Yana da ƙoƙari sosai wannan ba Allah shi yake shigar da mu kasuwa ina ne lungu lungu. In an ce wannan hanyar ta cika tana gosulo, ya ce abu ta wannan share din za a haɗe da wancan share din, abu wannan share din. In mun rasa ta wannan hanyar, shi ba lungun da bai shirya ba wannan a cikin Makka da Madina. To saboda haka wannan su ma yanzu an rage musu ƙarfi yan hizba. An ce babu ruwansu yanzu, wanda ya rufe ya rufe, wanda bai rufe ba shikenan. Haka yanzu ake a Saudiya. Yasa yanzu a Saudiya aka ga mutum an tada sallah ma haka da sigarin sa yana shi a cikin kasuwa. Wallahi. Hai'a da aka ce hai'a tab hai'a ga dan hizba nan tab gudu ake. Wayan su rage hizba su ma sai aka wata hukuma wai ta tarfi ta walwala da jin daɗi. To wannan walwala da jin daɗin su suke gayyato makaɗa da makaɗa da maraya da 'yan kokawa da 'yan kaza da 'yan kaza. Za ka hizban kullum ƙarfin ta raguwa yake. Dama in alƙiyama ta kusa tashi da al'amarin Allah fa baya baya za a dinga yi da shi. Duk wani abu na Allah za ka ga ana ta raunata shi. Har a waye gari ma kowa ma ya zuciya ya daina, ba yi kowa abin da ya ga dama ba. To tambayoyin suna da yawa gaskiya, ana ga aisar mu isa haka ko? Ya isa haka ko? To Allah ya sa a'a karwa kallah. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.